Welcome, O Ramadan. You are honored, O month of the Quran. It is Ramadan.
A sai wujin mai sai da koko ne. Ko Hajiya, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya, hankuri, me ke sayarwa nan ga?
Koko.
To Hajiya, muna son ki faɗi muna tun time da aka fara azumi zuwa yanzu, ya business?
Alhamdulillah.
Comparing it to last year.
Duka ɗaya.
Duka ɗaya. Hajiya, to me kike da shi da zaki faɗi ma viewers mu da suke kallo?
Ba abin da na ce, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Hajiya ba abin da za ta faɗi shi da alhamdulillah, ta gode ma Allah. Kuma mu ma kan da muka gani nan da business yana go on fine. Kuma addu'a muke yi da Allah ya sa business nan kuma mi ya move on, ya te very fine. Isa kana neman koko ka sha kuma ka zo nan ga ka samu koko mai lafiya, don kan da ka gani nan kana gan komi na move on alright. In ka zo kuma ya maka komi fast. Don akwai wanda yake sawa cikin roba, akwai kuma wanda yake soya kose, sa baka dadewa ka samu kominka, ka wuce da kyau. To.
Yeah, okay. Yeah, yeah. Ayo. Haka ne. Kai. Malam sallah ya isa. Gaya wa mama da baba. Special day to remember. Saya mana kayan sallah. Malam sallah ya iso.
Mai kose ga kuma. Hajiya mai kose, na gan kosen kin ga dai daban ne. Kosen kin ga dai different ne kura. Hajiya, muna so mu tambaye ki business, ya business yake move?
Mun gode ma Allah.
Last year da this year, muna son ki gwada.
Guda ne wallahi, mun gode ma Allah.
Hajiya, ya sunan ki?
Sunana Hajiya Sadiya.
To Hajiya Sadiya kuma ta muna magana. Kagan kosin ta na ana mix da kwai ne, special kose ne. San kana neman kose special ka ci, sai ka zo wajen Hajiya Sadiya. Aha, ita kuma area nan suna wajen Gwantan kwan ka zo ka samu gidan Alhassan, ka samu kose different one, special one, ka samu kai kuma ka ci. To, Hajiya, mun gode.
You are honored, O month of the Quran. It is Ramadan. O one who sleeps, stand up.
Balango daban kuma. Mun ga wani mai balango gaba. Yanzu kuma muna wajen mai balango daban. Shi kuma muna so mu yi mai interview don wani 2 seconds. Ya hankuri balango, ya sunanka?
Suna Hamisu.
Hamisu, muna son ka gaya muna da aka fara azumin ga, what's the difference? Ya business yake move comparing to time da ba azumi da yanzu da aka fara azumi?
To, business yanzu ya fara tafiya yanzu, komai lafiya lau.
Isa time da aka fara azumin nan ka gan wani sakiya kenan?
Eh, gaskiya komai na tafiya daidai. Ba wani matsala gaskiya. Kuma abubuwa suna ɗan sauƙi, babu wani tsada haka.
Me kake da shi da zaka faɗi ma viewers mu da suke kallon ka?
A'a, ni abin da zan faɗi, ina gaishe da kowa. Dukkan jama'a ina gaishe su. Allah sa azumi lafiya kuma ya ƙare lafiya.
To shi kuma mai balango move, business na move on fine comparing to time da ba fara azumi ba. Isa still muna nan dai muna magana da mutane da suke sai da koko da balango da other things cikin watan azumin ga. Isa ku stay tuned, ku ta duba mu kan watan azumin Ramadan kan Hausa Television. Za mu te kuma mu yi da other people kuma interview, su ma su gaya muna abin da business yake move comparing to kafin a start azumi. Isa ku stay tuned. Yi hankuri, mun gode.
Yeah, okay. Yeah, yeah. Ayo. Haka ne. Kai. Malam sallah ya isa. Gaya wa mama da baba. Special day to remember. Saya mana kayan sallah. Malam sallah ya iso.
Wujin hajiyar mu guda, ta kuma na gan tana yanyanka lemu. Lemun ta nan kuma yana da fine fa. Hajiya, sannu da ni.
Sannu ka dai.
Hajiya, hankuri, ya sunanki? Hajiya, sunanki?
Meriga.
Hajiya, hankuri, me ke sayarwa nan ga? Na gani coconut, na gani ruwa, na gani.
Ina sayar da komi da komi, da lemu, da coconut, da pure water, da Pepsi, drinks duka.
Wow, da kwakwa. Ya hankuri, kwakwan kin ga nawa nawa ne?
Ina kuri 2 cedi.
2 cedi, wow. Kwakwa kuma na san aka kara azumi da shi yana da fine fa. Isa Hajiya, tun da aka fara azumin ga, ya business?
Alhamdulillah. Komi na tafiya good.
To.
To Hajiya kuma wai komi na tafiya good, ta gode ma Allah. Ga umman guda kuma ta yi busy tana yanyanka watermelon. Duka dai cikin sha'anin shirye-shiryen azumi ne. Hajiya, sannu da yini.
Sannu ka dai.
Hajiya, yi hankuri, ya sunanki?
Lami.
Hajiya Lami, na gan kin busy kina yanyanka guna. Gunan nan da kai masallaci ne ko na sayarwa ne?
A da kai masallaci ne, an sai da kai sadaka masallaci.
Duka cikin tanyo azumi. Hajiya, yi hankuri, tun da aka fara watan azumin ga, ya business?
Wallahi business alhamdulillah, mu dai alhamdulillah wurin mu, mun gode ma Allah, ya fi wancan shekara.
To Hajiya kuma ta yi magana, ita kuma wa azumi wai ta dai business ta dai comparing to wancan shekara, this year mi ya yi yafi na last year. Isa yanzu an ga dai muna cikin dai muna tambayan yan market women nan su ma su goya muna kan da azumi ya sake musu business su. Isa to ku keep watch Hausa Television, watan Ramadan mun yi muku komi kuma ku ji daɗi kan da ya kamata. Yanzu haka ga dai muna wajen mu guda kuma. Ita kuma da mu yi mata interview ta gaya muna sanda business yake go. Hajiya, sannu da yini.
Sannu ka dai, sannun ku da yini.
Sannu ka dai. Hajiya, kina Hausa Television ke ga, muna so mu tambaye ki tun da aka fara azumin ga, ya business?
To, mun dai gode ma Allah, wakilan da kake samu wani bai samu haka ba, amma gaskiya kasuwan ga shekaran ga dai yana da nauyi kaɗan. Shekaran ga ba kasuwa. Eh, ba kasuwa.
To Hajiya kuma wai ba kasuwa, sanda waɗansu suka faɗi ba kasuwa, waɗansu suka ce kuma mi akwai kasuwa, amma dai muna duban dai har kafin a kare azumi komi ya yi fine. Hajiya, yi hankuri, me ke sayarwa nan?
Yankuri, romo nake sayarwa na kan shanu da kayan ciki, komi da komi na ciki. Eh, bundi duka da kafa duka akwai. Komi na nan.
To Hajiya, wani na neman ki dai zo ya sai abincin ki, ya direction ya na dai biya?
Eh, in ka ce in kana neman Umman Gado Sabon Zango da ke sayar da romo daga masallacin Adamu Dan Malle, kowa ka tambaya an kawo shi nan ga wuri na. Eh.
Hajiya kuma ta ba mu direction, sa kan da kake son romo mai lafiya da za ka sha ka ji daɗi, ka zo nan ga ka same shi ka sha. Sa ku stay tuned, mun te kuma muna interview da other people, su kuma su faɗi muna view su kan watan azumin ga. To, gashi kuma yara sun kama wajen ummanta, umman su mu yi mata interview. Isa umma, sannu da yini. Ba gajiya, amma yi hankuri, ya sunan? Umma azumi, yi hankuri, me ake sayarwa daga nan ga? Ko sadaka saboda to Allah biya, Allah ba da buƙata. Abin da ya sa kuke raba kokon ga duka, Allah ya matan kwa muku. To Hajiya kuma ita kuma koko take rarrabawa, sanda kuka ganin nan ita kuma da Hajiya azumi na raba koko. To ita kuma mun yi magana da ita, za mu yi magana da sauran mutanen da suke sayar muna abinci.
Welcome, O Ramadan. You are honored, O month of the Quran. It is Ramadan.
To ga wata sister mu guda kuma, ita kuma wadata muna magana abin da yake tafiya. Yi hankuri, ya azumi?
Oh, azumi dai alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Tun tamun da aka fara azumi, azumi nawa kika yi?
Yanzu hakan ga dai na yi 7.
Kin sure?
Eh, gaskiya.
Ba ki shiga wani waje kin sha?
Wa.
Ba shiga da Fanta?
Na girme wannan.
Kin sure?
Oh, sosai ma.
Isa unguwan ga nawa kike stay?
Unguwa na nawa ke ga Bafana.
Comparing azumi this year da last year, wani difference kika gani?
This year dai to ya dan buga ni dai kadan dai.
Buga ki?
Sosai ma, saboda ranan da ake yin nan dai.
Da bulala ko da?
Ina gajiyar da mutum sosai sosai, amma last year nan dai an dai wani ruwa kadan yasa yayi mana normal.
Getting to the end of maybe Isa yanzu an ga daki abin ganga kare azumi da mi daki buɗe baki?
komi. Insha Allah. Ina cin dabino, in ci akwadu, shan sha lamurji, na gama.
Ba ki cin sakwara?
Ina ci abinci ma sai na kare sallah asham nake ci abinci.
To, wai ta kuma dabino kawai take kare azumi da shi. Allah ya sa da gaskiya ne ba. To, mun gode, mun gode, mun gode. Jin mai balango.
Wanga ba mai balango ba ne.
Ba mai balango ba ne.
Eh, nan unguwa ne, wanga yayi kaman Cikin dan mu guda birthday shi ya fara cikin azumin ga yasa yana so a iftar da naman nan, ka gane ai.
Ya hankuri, ya sunan shi?
Sunan shi Muhammad.
Wow, yasa yanzu hakan ga dai ana dai yi ne saboda da rarraba ma mutane because
Saboda misali na ce kuma da ya fara cikin azumi ne, shi yasa ana yin shi public, kowa ya zo ya ci saboda iftar, ka gane ai.
Kai shi fine fa.
Eh, ka sani aiki hannu dai.
Start business Bolongo ya.
Eh, ban yin yaƙin nan ne, ka sani ai. Eh, yaki sai a cikin wuta wasa.
Ya hankuri, ya sunanka?
Sunana Hamza Abdullahi.
To, ya hankuri, muna so mu tambaye ka azumin this year da last year, wani difference kake gani?
Okay, difference in this year dai, ni gaskiya dai na ce rana ya buɗe idon shi kadan. Gaskiya ranan dai yana taba mu sosai, amma ka sani aikin Allah dai ya da yi. Baka duban ranan kai aiki haka nan nawa.
To shi kuma kaji ya faɗi muna komi wo dan wansu ne yake cin birthday shi. To na mai birthday yake? Na mai birthday. Ah, mai birthday. Oh, to mai birthday wo ya yi busy bai magana da mu, amma mun yi magana da dan wanshi, shi kuma ya faɗi muna abin da ya sa suke yin wanga abu. Kuma ina ganin kaman abu mai kyau ne da yake gwada kama amma dai akwai soyayya a cikin zango, because yana kara sa cin gaba cikin musulunci. Yasa mun encouraging ku keep on kuna yin irin ababa da yawa. To ga mai birthday da kanshi ya zo. Mai birthday. Ya hankuri, me kake da shi da zaka faɗi muna yau birthday ka da kake yin wanga kirki da dai tanye mutane?
Kuma ka gan birthday na ya kai kuma ga azumi. Ya zama na ga da mu yi kayan buɗe baki ne mu ba abokanai ne. Kowa ya ci ya ji daɗi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi.
Mai birthday, ka ci nawa? Wanga dai question ga dai na san.
Na samu 32.
Ka samu ta ba football age ba ne.
Ah, gaskiya kenan, sure.
To kuma face ka, ka look very young, amma 32 nan shi no kenan, blessing ne.
haka nan.
To mai birthday kuma kenan, shi kuma ya magana da mu, ya faɗi muna. Ga area madam.
Area Zongo madam.
Area madam. Ya dai?
Lafiya lau.
Ya shirye-shiryen azumi?
Oh, mun gode ma Allah, mun kusa karewa insha Allah.
To yasa yanzu an ga dai azumin ga dai da na last year, wani difference kika gani?
Oh, amma na ga na this year gama ya zo muna da sauki. Ba dai sanyi dai, amma dai ya zo da sauki. Amma mun gode ma Allah.
Area madam kuma ita kuma ta yi muna maganan ta, wai ta dai tana gan shi da sauki, waɗansu suna gan shi da ƙarfi, waɗansu suna gan shi da sauki. Isa haka nan yake. Isa still muna dai cikin Sabon Zongo, muna interview da mutane. Za mu te kuma mu yi magana da other people, su ma su faɗi muna view su concerning watan azumin ga. Isa ku stay tuned.
Yeah, okay. Yeah, yeah. Hey, yo. Haka ne. Ah, kai. Malam sallah ya isa. Gaya wa mama da baba. Special day to remember. Saya mana kayan sallah. Malam sallah ya iso.
Ga dai mu da babban shehu mu guda kuma na nan ga. Shi kuma muna so mu yi mai interview kadan. Ya hankuri, for the sake of our viewers, muna son ka gaya muna kai wane ne a cikin wanga unguwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni ma sunana Muhammadu Nasiru. Amma ni an fi sani na da Madaha Nasiru. Ni yayan su ne, muke cikin unguwa guda. Kewayen shekaran dan uwana guda ya kai, shi yake gode ma Allah dai farin ciki. Ya ga ana gasa kaman kaza da raba da bayin Allah kan godiya da Allah kan ya samu shekara ya kewo cikin shekarun shi, tare mu gode ma Allah.
Ya hankuri, watan azumin ga muna son ka gaya muna some of the challenges tun time da aka fara azumin ga, kuma da some of the things da ka gani kamar ya yi different this year.
To, masha Allah, azumin shekaran ga dai ba wani damuwa, amma dai gaskiya akwai zafi. Rana dai ya buɗe bakin shi, amma alhamdulillah mu dai gaskiya azumin shekaran ga mu dai alhamdulillah, ma ranan dai ne mun gode ma Allah, ma ranan dai yake da zafi.
To Malam Nasir, me kake da shi da za ka faɗi ma yan viewers mu Hausa Television? Muna son ka faɗi musu wani abu kadan, ka ba su advice, especially youth nan, ka ba su madaha kan cikin watan azumin ga.
To, mun gode ma Allah, muna gode ma'aikata da suke wanga aiki, kuma mun gode ma Allah sau kuma an kula da mu zangonnai, ana gwada mu cikin watan azumi. Muna gode ma Allah kan wannan wata da Allah ya muna baiwa ciki, kuma ya aikin Allah kare ku, bukatun ku da kuke sa gaba Allah cika muku, bukatun ku duk Allah ka biya muku, kai kawun da kuke cikin wanga haraka Allah ya raba ku da sharri.
Wani kana nan wannan aiki ana nan ana jan kafa, Allah raba ku da shi. Allah sa ku dinga ci gaba, bukatun ku duka Allah ka biya muku. Sai mu shiga jabin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ugadi sabuwa inda afdal mursali wa man bir rasulillahi lam yashajal mada. Tawalla rasulillahi amri falam yazal yusaiduni dahri fasirtu mumajjada. Haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode ma Allah.
To yanzu dai I think Malam Abdul Nasir ya muna addu'a, sannan kuma ya ba mu advice, advice mai karfi. Isa youth da kuke duban mu duka, ku doki advice shi. I think that advice ya help mu da kyau. Addu'an da ya muna ga, I think mu ending shi kan addu'an shi don ya karkare muna komi. Watan azumin Ramadan kuke duban ga, ku keep on watching Hausa Television from now till 30th, time da da kare azumi mun kawo muku programs, different different programs, da kuma da ku gani abin da yake faruwa cikin Ghana, across all African nation, kusan abin da yake tafiya cikin Ghana ga cikin watan azumi. Sannan kuma aka kare sallah, one week after sallah, muna da wani massive trip da za mu daga Nzulezu. Ku stay tuned, mun kawo muku wannan kuma shirye-shiryen wannan another trip this year na. Ina encourage kowa ya watch out for wannan trip kuma. Mun gode da kallon Hausa Television, ku kasance da mu. Mun gode. Malam Abdul Nasir, mun gode fa. Ni ma sunana Abdul Nasir. Isa ka zama mai sunana kenan, ina ta zuwa ina gaishe da kai. Mun gode fa. Mun gode.